Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na musulmi, ina muku barka da safiya, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ka haɗa mu da sharrin cikin wannan rana Allah ka kare mu. ‘Yan uwana, ina muku barka da warhaka, da fatan an tashi lafiya. To ‘yan uwana, ga dai wani sirri nan yau ma mun sako muku shi, da fatan za a jarraba shi a gani. Wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske. Eh, ka san mu duk abin da za mu kawo dai za mu ce don Allah don Annabi a yi shi tsakani da Allah, a ji tsoron kuma Allah, ko ba haka ba? Ka san duk abin da ka aikata dole muna da abu a kai. In ma na alkhairi ka yi, in ma na tsiya ka yi, to fa muna da kamasho dole a ciki, ko ba haka ba? To amma mu abin da za mu ce don Allah don Annabi a aikata shi a kan gaskiya. Eh, shi wannan sirri dai ga shi nan da kuke gani. Kamar yadda kuke ganinsa ga shi nan. To wannan sirri dai misali kaman irin mace haka in ta dame ka ko ka sake ta ko kuma tana ma wulaƙanci da shauransu a kan dole, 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 ko kuma ana ta rigima mata a cikin gidanka suna ta yawan rigima da shauransu. To wannan sirri dai akan haka yake muka kawo shi kuma. To in ana irin wannan tashin hankalin a cikin gidanka, to gaskiya ko kuma mace ta takura ma akan ka sake ta, kai kuma kana son ta, ka san ana samun irin wa'annan, ko ba haka ba? To wannan akan haka aka kawo shi. To dai ga yadda abun yake. Eh, shi wannan yadda kuke gani wannan rubutun a haka ake so a yi shi. Ga nan wani jan biro mun sa a tsakiyan nan. Ga nan wani an rubuta wannan yaya ɗin nan da mama ɗin nan, to ga su nan a tsakaninsu za a rubuta sunanta ko kuma sunansu a tsakanin wa'annan. To misali in aka gabatar da haka, za a samu takarda ne a rubuta. In aka rubuta sai a yi laya. In aka yi laya, to sai a samu ƙofar ɗakinta. Sai in aka samu ƙofar ɗakinta sai a binne, sai a tona rami sai a binne. To fa in aka yi haka fa gaskiya ba za ta ƙara ma wani zancen saki ba. Kuma ko wulaƙanci take ma wallahi, wallahi ta daina ma. Kai wallahi ko dukan ta ka yi, ka ce ta tafi gidansu, wallahi ba za ta iya tafiya ba. Ba za ta iya tafiya ba. Amma don Allah don Annabi a aikata shi akan gaskiya, ko ba haka ba? Kaga mu duk abin da za a cutar ba son sa muke. Duk abin da za a cutar ba son sa muke ba, ko ba haka ba? To ya da Allah a daure a yi wannan ɗin a gani in sha Allahu. Za a ga nasara sosai a kai kuma za a kira mu a yi mana godiya in Allah ya so ya yarda. Eh, da Allah a samu a jarraba. Amma don Allah ni abin da nake so da ‘yan uwa, duk sirrin da muka kawo muku a cikin wannan gida mai albarka. To ni na fi so da Allah duk yadda za a yi ana daure ana jarrabawa, ko ba haka ba? In aka daure aka jarraba ɗin, shi abu in ba a jarrabawa ana gani ba za a sani ba yana yi ko baya yi. Amma aka jarraba aka gani to fa za a san eh fa lalle fa ana kawo muku sirri masu muhimmanci a cikin gidan nan. To amma kuma yawanci da dama ya kamata ana bugowa ana mana tambayoyi. To irin wannan tambayoyin dai eh ina da kyau hakan ɗin, duk abin da ba ka gane ba ka yo waya ka tambaya. To amma ya kamata dai muna yin dai bayani yadda ya kamata. Mutum ya tsaya ya nutsu sosai. Duk abin da bai fahimta ba, eh zai iya bugowa ya tambaya. Wannan ba laifi ba ne ba. To ga yadda abun da yake sai a jarraba a gani. Amma dai muna muku fatan alkhairi da fatan za a aikata wannan aiki kamar haka, kamar yadda ya kamata. Eh kuma ya kamata duk aikin da muka ba ku da Allah ana lura da irin rubututtukan mu, ko ba haka ba? Dai kun gani dai gashi yadda ya kamata ana yi, to haka ya kamata a yi. Sabida samun matsala. Sabida irin wannan ana yawan samun matsala, ko ba haka ba? Mu a yadda muka ba da abun to haka muke so a rubuta shi. Ko kai in ka ga ba za ka iya ba sai ka bai wani ya yi ma. In har ka ga za ka samu matsala ko za a iya samun matsala ko wani ne.
Wanda ka yarda da shi ka ba shi ya yi ma. Eh, a yi nan. To da fatan dai za a jarraba a gani. Ya Allah Ubangiji, Allah ya sa mu dace. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna bi fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati rabbil azim. Na bar ku lafiya, a huta lafiya, da fatan za a jarraba.